Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da dare. Da fatan kuna lafiya. A gurguje, ina so tun kwana 2 in magana ban samu na yi ba. A sai yanzu Allah ya ban dama. To, ba wani abu ba ne akan waƙar wannan yaron Bilal da ya saki. Ina son ja hankalin mutane kaɗan. Na farko dai ina son tabbatar muku waƙar da Bilal ya saki ya yi ƙoƙari. Na biyu kuma, ku sani wannan waƙar wallahi ba ita ce waƙar da na masa ba. Ban san ita zai saki ba. Abin da ya sa ya burge ni ƙwarai da gaske, saboda me? Da wannan waƙar ya zo. Da na zauna zan yi waƙar, nai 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 in yi waƙar, waƙar ta ƙi. Nai nai in yi baiti ɗaya, nai na fi awa 3 muna yi. Mai Shadda yana zaune, Abubakar Mai Shadda da wane ne ne da shi makiɗin Brabos. Ina ji Mai Shadda sai da ya gaji ya tashi ya fita. Na kasa yin waƙar. Ya fi awa 1 yana zaune, baiti ɗayan ya ƙi yiwuwa, ya fita. Duk in kuka saurara, akwai wani yaro da ya saki bidiyon ɗan guntu. Ina ga bidiyon da ya saki za ku ji abin da nake cewa daban da wanda aka saki a waƙa. To ashe ɗan wanda na ɗora a kai nake ganin bai ba, har muka shawarar cewar na ba shi haƙuri, na ce wannan waƙar taka ka yi ƙoƙari, dan maganganun da ya saka sun yi. Wani ya ce ana cewa ana waƙar hassada, ana kaza, shine abin da yake faruwa yanzu. Ita ko huɗubar Juma'a ana yin ta da abin da yake faruwa ne. Haka ko waƙa zaka in dai ta kira ce, so kana ɗora ta akan bigiran abin da ya fi faruwa ne. Abin da ya fi faruwa kenan, saboda kuma abin da kuke masa kenan hassada. Dan gashi da ya faɗa ɗin ga ai ga kunan kun fito mahasada. To a taƙaice dai in ga muku waƙar, sai na ce masa ya ajiye wannan. Sai muka ɗauko wata waƙa, na ce amma tun da ba lokaci kakka tafi haka, mu ɗora wa soyayya. Saboda a age ɗinsa abin da na yi tunanin ya fara nema kenan. Sai na ɗora masa chorus, shi kuma ya ɗora baiti a waƙar soyayya. To da ya je sai ya ji wannan abin da na shi ya yi masa, sai ya ɗauko ya sa. Kuma ya yi dama already in za ka waƙa an fi so ka dinga yi da ma'ana. To in kai abu da ma'ana za ga kawai ya yi. Amma ba ita ba ce waƙar wallahi, ban kuma sani ba zai saki ɗaya ne ya ne, Allah masani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so in gaya wa ku masu cewa da miliyan 2n sa ya karɓa da kaza, to insha Allah miliyan 2n ma zai karɓe ta, zan bashi ya zo zan bashi ta. Kuma ba shi ba, ku sani daga yau in dai zan featuring young artist sai na bashi wannan kuɗin. Daga miliyan 2n nan abin da ya sama ya danganta da yanayin da ake ciki na kima kuɗin. Kuma in Allah ya hore muna yadda muke ma, balle kuma muna sa ran mu ci gaba. In Allah ya so ya yadda wannan miliyan 2n zai karɓe ta, na bashi ita. Sai in ya so sai ku samu cikin dutse, ku ɗau dutse ku buga kanku ku haɗu ku mutu. Yanzu da ya kawo waƙan nan kuka yi ta tagging ɗina, da na yi muku banza ban yi ba. So shi ma wani abu ne daban. Me yasa matasa ba ma tsayawa mu kalli me muke yi? Duk sanda muka zo da abu, duk ƙanƙantarsa, in dai ba a saɓa wa addini ba an yi kuma koyaya, sai ku ce alhamdulillah, ku yaba. Saboda mai gaba a samu wanda ya fi shi. Amma ku kullum ku dinka kawo abubuwan da za su sa mutane su dinka jin tsoron shiga al'amuranku. Ba haka ake ba. Ko manya a ƙasar na abin da na gane kenan, mutum yana so ya yi maka alheri, amma tsoro yake kakkaje ka faɗa, ka tona ma asiri ko wani abu. Abubuwan da suke faruwa kenan. A'a, an yi masa, sai ku ƙara masa ƙwarin gwiwa. In tasa ba ta yi ba ma, sa'a ce ba ta yi ba, gobe ma wata za ta yi. Wani zai kawo wani ta yi, ko shi ya kawo wata ta yi. To amma tun yanzu ya fara tare irin wannan masadan, a to ku jira ku gani. Allah zai ba shi sa'a in dai muku banza bai kula ku ba.